Ina cikin duba comment ɗin mutane a last bidiyon da ne, kawai sai na ci karo da wani comment wanda ya ja hankali na sosai da sosai. Wani ne ya ce da Allah ya mana bayani akan liquidity da kuma yadda ake trading ɗinsa. Magana gaskiya, na ji daɗin wannan tambayar sosai da sosai, saboda liquidity concept ne mai matuƙar muhimmancin da ya kamata a ce kowa da kowa ya fahimta. Domin idan har kana so ka fahimci kasuwa, sannan ka fahimci yadda kasuwa take moving from one place to another, to fa ya zama dole sai ka fahimci concept ɗin liquidity. Saboda haka a wannan bidiyon zan yi muku breaking down ɗin liquidity concept step by step. Idan har kai ma da akwai wani abu da yake confusing ɗinka, feel free ka rubuta min ko ma menene a comment section. Insha Allah lokaci zuwa lokaci zan dinga ɗaukar wasu daga cikin waɗannan comment ɗin ina mai da su cikakken videos kamar wannan. Sannan game da Telegram community ɗinmu, an yi hacking ɗin tsohon Telegram community ɗina, kuma abin takaicin na bi duk wata hanyar da zan bi wajen kwato wannan community ɗin, amma na kasa. Saboda haka na buɗe sabon WhatsApp group a inda za mu ci gaba da connecting tare da ku, mu riƙa sharing ɗin ideas da kuma wasu sauran trading activities ɗin da ba zai yiwu a yi su a nan YouTube ba. Za ka samu link ɗin wannan group ɗin a description na wannan bidiyon ko kuma pin comments na wannan bidiyon da kake kalla. Kawai ka taɓa kan comment section, za ka samu link ɗin wannan WhatsApp group ɗin. Sannan bai zama lallai muku promise akan zan dinga ba da signal ko da wani lokaci ba, amma insha Allah zan yi ƙoƙari muna yin taking live trade tare da ku a inda za mu dinga yin breaking down ɗin setup. Sannan zan taimaka muku da dabarun da zaka bi domin ka ga kayi passing ɗin prop firm account ɗinka. Saboda haka idan har kana da interest, sai na ganka a cikin wannan community ɗin. But for now, let's go into this video, guys. Kafin mu yi magana akan yadda ake trading ɗin liquidity, da farko muna buƙatar fahimtar wai menene abin da ake nufi da liquidity. A sauƙaƙe, idan ka ji an ce liquidities, ana nufin wasu areas a kasuwa inda da akwai pending orders da yawa waɗanda suke jira a yi executing ɗinsu. But let me break it down practically. Ka ɗauka kana cikin analyzing ɗin kasuwa, kawai sai ka yanke shawarar bara ka saita limit order a wani price level, wanda abin da kake nufi a nan shine idan har kasuwa ta zo wannan gurin, to za ka shiga trade. To abin da kai a nan ainihi shine ka samar da liquidity ne a kasuwa a daidai wannan price level ɗin da kake jira kasuwa ta zo domin ka shiga wannan trade. A zahiri kamar kana gaya wa market ne, "Eh, a shirye nake in yi buy a wannan exact price level ɗin." Hakanan wannan principle ɗin yake idan har kana so ka saita sell order. A zahiri kana gaya wa market ne, "Eh, a shirye nake in yi sell a wannan exact price level ɗin," wanda shi ma hakan daidai yake da ka saka liquidity a wannan price level ɗin. In simple and general term kenan, kamar layman explanation. Amma maganar gaskiya ita ce liquidity na ko ina a cikin kasuwa. Kowane price level da ka gani da akwai liquidity a wajen. Saboda a kowane lokaci, a kowane level na kasuwa da akwai millions of traders da suke neman trade a daidai wannan price level ɗin. Wannan traders ɗin na iya zama retail traders, wato ni da kai kenan, ko kuma wasu, ko kuma big banks, manyan bankuna, da kuma financial institutions. Don haka put this in mind, liquidity yana nufin kuɗi, kuɗin da traders suke zubawa a kasuwa domin su samu riba ko su yi asara. Amma whole concept na liquidity, liquidity shine abin da yake sa kasuwa take motsi a kowace rana, a kowane lokaci, a kowane waje. To amma duk da cewar da akwai liquidity a ko'ina, da akwai wasu specific level a kasuwa da aka fi samun more liquidity fiye da ko'ina. Misali, a ce muna da wani support level ko wani demand level a kasuwa inda price ya bouncing sau biyu kuma ya reacting. To a yayin da price yake sake kusantar wannan support level ɗin a karo na uku, da kake tunanin yawancin traders za su yi da zarar sun ga wannan setup? Za su yi tsammanin price zai ƙara respecting wannan wajen ne kuma zai yi reacting zuwa sama. Saboda haka za su yi maza saita long position a wannan support level ɗin, kuma za su saita stop loss ɗinsu a ɗan ƙasan shi. But domin su zama very cautious, su zama very conservative, za su ƙara yin ƙasa da stop loss ɗinsu domin kada price ya zo ya cire su da wuri. Wataƙila ka taɓa fuskantar wannan abun a baya, bayan ka riga da ka saita limit order ɗinka a wannan support level, sai ga cewa a maimakon price ya reacting directly a wannan support level ɗin ya juya immediately, a'a, sai kaga wani candle wick guda ɗaya shi kaɗai ya ratsa wannan support level ɗin har ya je ya ci maka stop loss. Kuma kwatsam sai ga kasuwa bayan ta ci maka wannan stop loss ɗin ta yi reversing, ta tafi straight zuwa take profit ɗinka. Daga nan sai ka zauna kana mamakin wai menene abin da ya sa setup ɗin nan. A nan ne zaka ji wasu suna cewa village people. To amma in most cases dalilin da ya sa kaga hakan yana faruwa shine professional traders, wato waɗanda suke da babban capital, market makers waɗanda suke juya kasuwa kamar big institution ko kuma big bank da dai sauransu, suna targeting ɗin resting liquidity da yake ƙasan kalar waɗannan support level ɗin da kaje kana saita limit order ɗinka a wajen. Domin sun sani cewa mafi yawancin retail traders kamar ni da ku da wani duk wani trader da ka san yana shiga ɗaki shi kaɗai yana yin trading, suna kallon kalar wannan pattern ɗin, kuma in most cases suna saka stop loss ɗinsu ne a zone ɗaya psychologically, wanda hakan yana samar da liquidity mai yawa sosai da sosai. Kuma iya ta hanyar taking out ɗin waɗannan stop losses ɗin namu, suna absorbing liquidity ɗin da suke buƙata domin su yi filling nasu long position ɗin. Shi yasa da yawa zaka ga bayan kasuwa ta cire stop loss ɗinka, immediately price ya juya da zafin sa zuwa take profit ɗinka. Shi yasa a wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka kasance kaso 1% na waɗanda suke taking advantage na ta yadda ba za ka yi ending up like 99% of traders da suke zama liquidity ba. And yes, abin da zan nuna muku a wannan bidiyon ya fi aiki sosai a lower time frame kamar 5 minutes zuwa 15 minute time frame. Kuma za ka yi amfani da wannan model ɗin akan koma wani kalar trading kake yi, kama daga forex, crypto, stock, indices da dai sauransu.
Let begin, guys. Da farko bara mu yi simplifying ɗin komai da komai ta yadda ba za ka yi confusing ba. Zan yi muku breaking down ɗin wannan strategy ɗin zuwa simple step da za ka iya following. Keep it in mind that kowane step yana da matuƙar muhimmanci. Idan ka ce za ka tsallake wani ka bar wani, to fa bai zama lallai ka fahimci abin da ma muke yi ba, gabaki ɗaya za ka iya rikicewa. So let begin with step one. A inda za mu ga yadda ake identifying na break of structure. Ga masu bibiya ta SMC course ɗina, na yi bayani akan yadda ake breaking na break of structure. Yana zama valid ne kaɗai idan har aka ɗauki inducement. So wannan rules ɗin is not applicable saboda wannan ba SMC ba ne, wannan general liquidity concept ne.
So guys, kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon yana da tsayi sosai da sosai, saboda haka zan yi dividing ɗin wannan bidiyon into two parts. Part 1 zan yi bayani ne in form of an illustration. Wannan zanukan da kuke gani zan yi amfani da su ta yadda kowa da kowa zai fahimta. Kuma insha Allah in my next video, which is part 2, zai kasance zan yi breaking down ɗin komai da komai in a real chart. Za ku ga yadda za mu yi amfani da duk wani abin da na yi bayani a wannan part ɗin insha Allah. Saboda haka da kuma tare ku like na wannan bidiyon, sannan ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan yana da muhimmanci sosai da sosai ta yadda ana ɗora next video ɗin insha Allah za ka sani. So kamar yadda kuke gani, abu na farko domin identifying da liquidity, sai ka fara identifying din break of structure. Kuma idan har kana so ka identifying na break of structure, dole sai ka fahimci trend. Misali, mun sani cewar kasuwar nan ba wai kawai tana tafiya ba ne a layi guda ɗaya, kawai tana zana layi ne. For example, a ce a waye gari a ce market ɗin kawai tana tafiya ne a haka, no. Ba yanda za a yi market ta tafi a haka. Market ba za ta tafi ne straight line ba, sai dai ya kasance market tana tafiya ne in zigzag wave. Misali, kasuwa tana creating din structures. Bari in ɗan yi increasing din opacity na wannan abun. So kasuwa ba ta taɓa tafiya a irin haka ba, sai dai ya kasance menene, market ɗin tana tafiya ne in a zigzag wave. Kamar yadda kuke gani, tana yin sama, tana yin ƙasa. Menene abin da yasa kasuwa take yin sama kuma take yin ƙasa? Saboda kamar yadda kake ƙoƙarin kai buy a wannan financial market ɗin, akwai kuma wanda shi kuma mai burin sai ya sell. Bi ma'ana, so yake kasuwa ta zo zuwa wani level, sannan kuma ya samu a daidai wannan level ɗin ya selling na wannan market ɗin, ya samu ya shiga kasuwa. To wannan fighting ɗin da ake samu tsakanin masu siya da masu siyarwa shine dalilin da yasa zaka ga kasuwa tana yin sama, sannan kuma wani time ɗin kasuwa tana yin ƙasa. Kamar yadda kuke gani, muna da uptrend, sannan kuma muna da downtrend. So a uptrend, daga jin kalmar uptrend mun sani cewa ana nufin menene? A tafi sama kenan, ko ba haka ba? To amma me wannan tafiya saman ba wai ana nufin kasuwa ta tafi sama a layi guda ɗaya ba, in a single straight line. So abin da yasa nake yin wannan, na san already wasu ku sun riga da sun san wannan, amma menene, da akwai waɗanda yanzu suke following up, saboda haka suna buƙatar san komai from the root. Wannan shi yasa nake beginner explanation, ba wai advanced explanation ba. So market din ba za ta tafi ne in a straight line, market din tana tafiya ne in a zigzag wave, in a structure. Kamar yadda kuke gani a nan waje da market din tana tafiya ta creating high, sannan kuma me, sai ta creating din low. Amma me, wannan low din zai kasance mai very small low ne, ba zai breaking din previous low ba. Sannan kuma me, sai ta creating din wani high din, sannan ta creating wani low din, sannan ta creating din wani high din. So wannan movement din da ake samu shine yake haifar da higher high, higher low, higher high, higher low, kamar yadda kuke gani. So abin da yake faruwa idan har za a samu break of structure in general, ba wai ina magana bane akan SMC, ina magana ne akan liquidity concept guda ɗaya gab da kansa. Kusan cewa a SMC idan za a samu break of structure, dole sai kasuwa ta fara ɗaukar inducement kafin wannan. So amma a liquidity concept, idan za ka yi trading din shi, idan kana so ka fahimci liquidity, sai ka cire magana akan inducement, liquidity ko wani abu. So abin da kawai yake bamu valid break of structure shine idan har kasuwa ta yi breaking din previous higher high. The moment da kasuwa ta yi breaking din previous higher high, to a nan wajejen mun samu mai valid break of structure, kamar yadda kuke gani a wannan wajejen. Haka zalika a downtrend, kasuwan tana tafiya ne in a lower low, lower high, lower low, lower high da kuma mai lower low. To a wannan lower low din, immediately idan market din ta yi creating din lower high, sannan kuma sai ta yi breaking din wannan previous lower low point din, mun samu abin da ake cewa valid break of structure, kamar yadda kuke gani a daidai wannan level din. So idan ka fahimci wannan, shine ka fahimci yadda break of structure yake forming. The key point din shine kawai idan kasuwa ta yi creating, misali kasuwa ta yi creating din high, wannan high din da kuke gani a daidai wannan level din ku, sannan kuma sai kasuwa ta zo ta fara yin ƙasa, bi ma'ana ta yi creating din low. So menene, bayan kasuwa ta zo ta yi breaking din wannan higher high din nan, high din da kasuwa ta yi creating, kun ga me, wannan move din ya bamu mai higher high, kamar yadda kuke gani a daidai wannan level din. Saboda haka a daidai breaking na wannan wajen da aka yi, wannan point din da kasuwan ta je kafin kasuwa ta fara yiwa ƙasa, shine abin da yake bamu mai valid break of structure, kamar yadda kuke gani. Haka zalika a downtrend market. So yanzu da mun riga da mun san yadda za ka yi identifying din break of structure, abu na gaba kuma shine za mu tsallaka zuwa step 2, wato identifying din demand and supply, bi ma'ana supply and demand. So kada ku confusion din kanku. Za ku ga waɗanda suke biyayya ta a SMC strategies da na yi bayani da komai, ban taɓa magana akan supply and demand ko wani support and resistance ba. So to me personally, based on my trading perspective, I don't care about supply and demand, because the supply, the demand, the order block, duk abu ɗaya ne ke ɗaukar. Saboda haka it doesn't matter. So Maybe kai kana da wani perfect definition da kake identifying na supply and demand, kake ware shi da order block, maybe kuma kai baka da shi. But to me personally, the supply and demand da order block are the same thing, so kada kai confusing na kanka. Kawai dai mostly order block is more conservative, saboda kun ga order block tana da characteristics da yawa, dole sai ya kasance ta yi attaching da fair value gap da dai sauransu. Shi kuma supply and demand kawai candle, last bearish candle. Da misali idan a downtrend ne last, ko da ke bari mu bayani. So kamar yadda kuke gani, supply and demand areas where large buy orders are placed in the market. Many traders are trying to buy or sell at those level. Misali, supply and demand wasu wajaje ne da yawancin traders suke kokari su buying ko kuma su selling. Kamar yadda kuke gani, to find a supply and demand, abu na farko sai ka fara identifying din valid break of structure. Ya bayan ka identifying na valid break of structure, abu na gaba kuma sai kai marking din mark the last bearish candle before the rally up. Misali, yanzu a daidai nan wajejen ai kasuwa ƙasa take yiwa ko? Bayan kasuwa tana yiwa ƙasa, wannan shine lowest point da market ta zo. Wannan wajen da kuke gani shine lowest point da market ta zo kafin mai ta tafi zuwa sama ta yi breaking na wannan break of structure din. Saboda haka aikin ka a nan wajejen shine kai identifying din last bearish candle a wannan move din da yake. Kun ga ai mai sellers ne suke holding market, su ne suke da ƙarfi ko, tunda su suke forcing market din ta fara yiwa ƙasa. Saboda haka a daidai wannan wajejen abinda zaka yi shine ka identify din last sellers candle. Kun ga bearish candle kenan. Idan ka identify din wannan last candle din da aka samu kafin kasuwan ta fara yin rally up da zai ta breaking din wannan structure din, shine zai mana aiki a matsayin demand zone din mu. So waɗanda suka san order block, order block din da muke amfani da shi, kun ga it doesn't matter wannan candle din, domin mostly za a iya mitigating din shi. So amma mai based on supply and demand, it cannot be mitigated, yana nan on its own kamar yadda kuke gani. So shi kuma support zone shine kamar na sellers kenan. Shi kuma abin da zaka yi shine kai marking na bearish break of structure ɗinka, sannan kuma sai kai marking ɗin last bullish candle before rally to the down. Bi ma'ana kai marking ɗin last bullish candle. Anan ai buyers ne suke da control ko? So da haka sai kai marking ɗin last buyers candle kafin ai rally down a so ai breaking na break of structure kamar yadda kuke gani. So za ku ga ina rubuta "continue to the real chart". Ya kamata a ce na yi bayanin in a real chart, amma magana ta domin Allah bidiyon ya yi tsayi sosai da sosai, kuma yau ina recording ɗin bidiyon nan ne ranar Alhamis, so I don't have a lot of time because I'm really really busy. So kamar yadda kuke gani, step 3 kuma sai mai identify na liquidity. Like, what is liquidity? Kamar yadda na bayani na ce liquidity is money. Like, ana trading a cikin kasuwan nan ne da kuɗi. Ko da demo account kake trading, broker suna baka mai kuɗi ne na demo waɗanda ba za ka yi withdrawing ba, da su za ka yi trading. Kun ga it doesn't matter what, ba wai ana trading wai trade by barter bane, wake ko shinkafa ko biscuit ko wani abu. No, ana trading zallar zunzurutun kuɗi ne. Saboda haka duk inda ka gani there are a lot of money. So amma menene liquidity areas? Are areas in the market where many people are setting their trade. Kamar yadda na faɗa a introduction na wannan bidiyon, na ce akwai liquidity a ko'ina a wannan financial market din. Everywhere you see there is a liquidity. Amma mai main point din shine akwai wasu wajaje da suka fi tara liquidities da yawa. To tun da ya kasance liquidities kuɗi ne na mutane, orders ne na mutane, so kun ga kenan akwai wajajen da mutane da yawa suka fi expecting din cewar kasuwa za ta yi buy, sannan kuma mutane da yawa suka fi expecting cewar kasuwa za ta yi sell. So idan ka san yadda za ka identify din kalar waɗannan levels din, so shine abin da ake cewa mai liquidity areas, domin mai immediately ana taking wannan liquidities din, market din za ta tafi ne zuwa sama kamar yadda kuke gani. So irin waɗannan areas din ga su nan in an example, da akwai double bottom, da akwai triple bottom, da akwai multiple rejection da sauransu. So waɗanda suke price action, definitely idan har aka yi magana akan liquidity ana targeting ɗinsu ne. Saboda to be honest with you guys, no matter what strategy you trade, kama daga SMC, ICT, whatever you trade, waɗanda suke trading price action sun fi kaiwa, domin a kaso 100, kaso kusan 70 na traders, retail traders, I mean kamar ni da ku kenan, suna trading din price action ne. So suna trading din kalar wannan pattern din ne. Shi yasa yawancin smart money suna targeting din irin waɗannan traders din ne kamar yadda kuke gani. So a daidai nan wajejen, for example a wannan double bottom din, example a daidai wannan wajejen, misali a ce definitely yanzu for example wannan level din da kuke gani yanzu haka, for example a daidai wannan level din kasuwan nan ta yi bouncing. Kun ga me? Ta yi bouncing na farko a daidai nan wajejen ko, sannan ta yi bouncing na biyu a daidai wannan wajejen. So kai a matsayinka na trader wanda yake so ya shiga kasuwa, definitely tunda har kasuwa ta respecting din wannan wajejen, kun ga me? Kana tunanin cewa a karo na uku market za ta ƙara respecting din wannan wajen, sannan kuma market din za ta koma ta tafi zuwa sama. So kun ga menene za ka yi expecting din? Za ka nemi buy a daidai wannan level din kamar yadda kuke gani. Haka zalika kuma a wannan triple bottom din, kun ga me? Kasuwa ta yi respecting wajen nan, ta sake respecting wajen nan, ta sake respecting din wajen nan. Abin da za ka yi tunani a daidai nan wajen Shine koma menene a wannan level din, level ne mai matuƙar muhimmancin da ya kamata a mayar da hankali a kansa, saboda yaya aka yi kasuwa ta kasa breaking din wannan level din? Kun ga me hakan yana maka indicating cewa market din tana ƙoƙarin tafiya sama ne idan kai retail trader, like kana trading based on abin nan ne, kun gane? So multiple rejection shi ma dai the same, similar to wannan. Kun ga me kasuwa ta yi bouncing anan, ta yi reacting, ta sake bouncing, ta sake reacting, ta sake bouncing, ta sake reacting. Kun ga menene abin da zaka yi expecting? Zaka yi expecting din cewa fa muddin kasuwa ta ƙara dawowa zuwa daidai wannan level din kamar yadda kuke gani haka, muddin kasuwa ta ƙara dawowa zuwa daidai wannan level din, zaka nemi trade ne anan, sannan kuma me zaka yi buy ne kamar yadda kuke gani. Haka zalika kuma supply and demand area mai definitely mai market tana tafiya bayan ka identify din break of structure, abin da retail traders suke kawai suna identifying din demand area ne ko kuma supply area. So a daidai wannan supply area din, most of them suna saita mai trade ɗinsu ne a daidai irin wannan wajen kamar yadda kuke gani. Stop loss ɗinsu kuma a daidai wannan wajen kamar yadda kuke gani, sannan kuma suna saka shi a wannan high ɗin kamar yadda kuke gani haka. Haka zalika a wannan supply area ɗin kuma suna neman sell. To abin da yake faruwa shine mostly, sometimes, ba wai na ce ko da yaushe ba, mostly, most of the time irin wannan formation ɗin da kuke gani, they are traps by smart money. Smart money su ne kamar waɗanda suke da big bank, su suke controlling ɗin financial markets ɗin gabaki ɗayanta, su ne waɗanda ake kira da market maker. So suna yin implementing kalar wannan patterns ɗin. Idan mutum yana da damar da zai iya controlling market, to zai iya creating kowane formation da ya ga dama, domin ya san me kowa yake tunani kuma ya san yaya kasuwa take yin forming kamar yadda kuke gani. So a daidai nan wajejen suna yin amfani da psychology ne na retail traders. A daidai nan wajejen retail traders yana expecting cewa mai market din tana yin wannan bouncing din na uku, kasuwan za ta tafi zuwa sama kamar yadda kuke gani. Saboda haka menene abin da retail trader zai zo ya saita mai trade din shi ne a irin nan wajejen, for example, sannan stop loss din shi a kasan wannan level din ko kuma ya dan ƙara sashi ƙasa kaɗan kamar yadda kuke gani. Bayan ya sashi ƙasa kaɗan, menene abin da zai expecting? Market din tana dawowa zuwa nan, za ta tafi zuwa sama. To amma abin da zai faru shine bayan market din ta taɓa, sai ga market din sai ta fara zuwa ta cire shi da wick, kun gane, ta ci stop loss ɗinka, domin me a lot of traders za su saita me. To kun ga me ana yin breaking din wannan stop loss ɗin, menene abin da zai faru? Kasuwan ta samu liquidity ɗin da take bukata, kuma dama abin da yake juya kasuwa liquidity ne. To idan har kasuwa ta koshi da liquidity, menene abin da za ta yi? Za ta koma ta tafi zuwa sama ne kamar yadda kuke gani, kuma za ku ga kasuwan ta tafi very aggressively, domin me dama liquidity ne yake fueling din kasuwa. Haka zalika irin wannan level din kamar yadda kuke gani, tattare da za su expecting me wannan wajen zai sake yin wannan. Saboda haka za su yi tattare ɗansa a nan, stop loss ɗin su below wannan level ɗin kamar yadda kuke gani. Amma menene abin da zai faru? Kila kasuwan ta yi reacting, bayan ta yi reacting kuma mai kasuwan sai ta fara hitting stop loss ɗinka, sannan kuma kasuwan ta tafi mai very aggressively. A irin wannan level ɗin ne zaka ce an samu hannu ku ba wani hannun da aka sama malam. Understand the liquidity and make money in this market shine kawai. So haka zalika a wannan supply, haka zalika a wannan demand area ɗin. So technically waɗanda suke trading SMC, I know kun san abin da nake nufi. This is what an inducement. Kun ga menene the traders are expecting to buy here, stop loss ɗinsa a daidai kasan wannan line. So amma menene mu kuma me smart money traders muna expecting kasuwa ta fara ɗaukar wannan liquidity din, kila ta yi sweeping din shi, mu cire trade a nan, ko kuma ta yi mitigating din wani order block ko wani point of interest a ƙasa, sannan kuma mu buy kamar yadda kuke gani. Wannan shine psychology behind an inducement. Technically menene demand level ne a wajen kamar yadda kuke gani. Haka zalika a wannan supply area din ma. Haka zalika a wannan, kun ga menene double bottom ne. Kasuwan ta yi reacting na farko, ta yi reacting na biyu. Bayan ta yi wannan reacting din na biyu kamar yadda kuke gani, menene traders za su yi expecting din? Market din za ta yi holding a haka. Saboda haka za su yi ta trade ɗinsa a nan, sannan kuma mai kasuwa za ta yi bouncing ɗinsu up, sannan kuma ta tafi very very aggressively kamar yadda kuke gani. So domin kai trading liquidity, abin da kake bukata shine ka san inda liquidity yake locating kamar yadda ne bayani, kamar yadda kuke gani. A example, akwai irin kamar inducement, shine previous valid pullback. So kun ga yanzu na dawo magana akan inducement. So for example, yanzu a daidai nan wajejen, a ce for example, kun ga mai wannan shine previous valid pullback. Retail trader za su ɗauki wannan as in break of structure, but technically this is not a break of structure based on smart money. Wannan is a valid pullback. So wannan valid pullback ɗin da kuke gani, kasansa da akwai break of da akwai demand level, sannan a nan wannan ɗin da aka sake yin creating shi ma da akwai mai level kamar yadda kuke gani. So a daidai nan wajejen, for example, bari mu fara ta kan wannan. Wannan kun ga equal lows ne, waɗanda suke trading equal lows, wannan equal lows ne, ko kuma price action trader suna kiran shi da suna double bottom. Saboda haka a daidai nan wajejen da kuke gani, price action trader za su shiga trade a nan, sannan kuma stop loss ɗinsu a nan wajejen, sannan kuma su targeting na wannan high ɗin kamar yadda kuke gani. So amma menene smart money su kuma dama abin da suke so kenan, ku shiga trade ɗin a nan. Bayan kun shiga, za su jawo price zuwa ƙasa, kila ya mitigating na wannan level ɗin ko kuma kar ya mitigating, sannan kuma price ya tafi sama. Saboda haka mu kuma a nan wajen abin da zamu yi shine bayan mun yi identifying ɗin wannan, mun san da cewa wannan wajejen is a liquidity level, saboda haka wannan level ɗin is a trap. So abin da zamu yi shine ba za mu shiga trade a nan ba, za mu jira kasuwa ta mitigating na wannan Demand level ɗin ko kuma order block ɗin da yake ƙasa ne. Sannan a nan wajen mu nemi shiga trade ɗin mu kamar yadda kuke gani, sannan mu targeting na wannan break of structure ɗin kamar haka. Haka zalika a daidai wannan level ɗin, wannan da kuke gani menene? Wannan da kuke gani shine first demand level da muke da shi a daidai nan wajejen. Kun gani, wannan is a trap, domin menene? Kasuwan ta yi creating din sa ne. In most cases market din sai ta fara breaking din wannan level din, sannan menene? Za ku ga ta yi mitigating wannan, sannan kuma ta yi rally up zuwa sama kamar yadda kuke gani. So wannan shine the core concept about liquidity, and it's very very simple, musamman ma idan muka shiga real chart, domin it's very very simple to identify, domin gashi nan baza baza kamar yadda kuke gani. So kawai abin da nake so da ku shine ku tabbatar da kun yi liking na wannan bidiyon, sannan ku sharing ɗinsa ga yan uwa domin su masu amfana. Sannan kada ku manta da ku danna alamar ƙararrawa, domin insha Allah in na samu time zan yi continue na wannan bidiyon, domin is very very important. Sannan kamar yadda na faɗa, idan kai ma ka san kana da wani question wanda ya shige maka duhu, ka tabbatar da ka faɗa min shi a comment section, ko kuma idan ka yi joining ɗin community ɗin mu sabo da muka buɗe, WhatsApp group, za ka yi faɗa mana a can, guys. Sannan please zan ɗan yi wani announcing, like kamar waɗanda suke da questions, da Allah ku dinga yin haƙuri, ba na samun damar duba sosai daga a lot of things ne a kaina. Sai mun haɗu da ku in my next video. Allah ya samu dace.